Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna nan a cikin shirinmu na Barka da Asuba. Zango na gaba. Ya ‘yan uwa, mu sani addu'a tana da matakai, addu'a tana da rukunai. Malamai sun yi magana sosai akan abin da ya shafi addu'a da karɓar addu'a. Akwai lokuta da malamai suka ware waɗanda suka rawaito daga Alƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan lokuta lokuta ne wanda an yi ittifaƙi ijma'an, duk mutumin da ya addu'a a cikin waɗannan lokuta karɓaɓɓu ne bi iznillahi rabb. Daga cikin lokutan shine akwai bayan kiran sallah. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. A cikin lokutan shine bayan ka gama wata ibada shara'atacciya, farallattacciya ko sunna, idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Daga lokutan su ne bayan shan ruwa, mutumin da ya yi azumi na farilla ko na nafila, in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Daga cikin lokutan akwai matafiyi wanda yake tafiya a kan hanya zuwa wani gari, idan yi addu'a Allah yana karɓa. Sulusul akhir na ƙarshe, wato kashi ukun dare na ƙarshe, idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Sai abu na gaba, ba duka na kawo ba. So menene matakan kuma addu'ar karɓarta? Nan shi ne gizo ke saƙa. Sai ka duba hularka, ka duba rigarka, ka duba abincinka, ka duba maskar wurin zamanka. Ana karɓar addu'a ne da cin halaliya, amma idan ya zamanto ka yi dumu-dumu cikin haram, to addu'a ka ba inda za ta. Kamar wancan hadisin na arba'una hadis wanda tun muna yara kuna yara kun san shi. Allah ya mana albarka.